Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sakin su Saudat ya nufi gurin Dada cikin tafiyarsa mai cike da nutsuwa. Buɗe hannun Dada ta yi kamar za ta tashi sama, yana zuwa ta haɗa shi ta rungume. Sai ta fashe da kuka tana juya kanta a ƙirjinsa. Lumshe idonsa kawai yayi yana kuma rungume tsohuwar. Ƙaunarta na ratsa sa, haƙiƙa bai taɓa yadda cewa ya yi missing ahalinsa ba kamar yanzu. Sakin Dada ya da ke kuka kamar ƙaramar yarinya ya nufi gurin Ammi. Yana zuwa ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya ɗora kansa a kan cinyarta. Ganin hakan ya sa Ammi jikinta na rawa ta ɗaura hannunta a kansa tana fashewa da kuka. Shi kansa hawaye ne masu ɗumi suke zubo masa. Hajiya Dada kuwa zama ta yi ta zabga tagumi tana kallon su tana kuka. Ya daɗe kansa a kan cinyar Ammi kafin ya ɗago kansa yana goge hawayensa. Hannu ya sa ya shiga goge ma Ammi nata hawayen. Yana sakar mata murmushi, ita ma sai ta soma mayar masa da martanin murmushin tana kuka. Ɗaga shi aka yi daga baya, lumshe ido ya kawai baya buƙatar juyawa kafin ya ga ko waye. Ya san cewa Abba ne don uba daban yake. Juyowa ya yi kawai ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ina wuni?" Da sauri Abba ya ɗago shi ya rungume a jikinsa ya ce, "Ka yafe min Nur. Tabbas na san na sa rayuwarka a wani yanayi, amma wallahi ba laifina ba ne. Ni kaina ban san na aikata ba. Ka yafe min yarona." Ɗago kansa ya daga cikin Abba yana murmushi ya ce, "Ban riƙe ka ba Abba, komai ya wuce insha Allah." Murmushi Abba ya ce, "Alhamdulillah, na gode sosai yarona. Ka fara haɗa kayanka mu koma gida to, kai da iyalan naka, kafin nan sai mu je gidansu mu yi musu godiya." Murmushi Nur ya ce, "Abba, ina zan je kuma? Nan ne gidana kuma ina aiki, ban daɗe da samun aiki ba." Ɗan tsaye Abba ya kafin ya ce, "Ka bar aikin, ga kamfaninka can yana jiran ka, ba ka da buƙatar aiki a ƙarƙashin kowa." Sunkuyar da kai ya kuma yi ya ce, "So nake na dogara da kaina. Ba na son na jingina da kowa. Ina so ni ma na tara dukiyar da zan gina nawa kamfanin da ɗumina. Abba, yanzu haka na mallaki mota da gumina. Ga gida alhamdulillah. Ina iya ɗauke buƙatun iyalina, hakan ya ishe ni." Shiru kawai Abba ya yi, ya san cewa dama ba lallai ne Nura ya yarda ya ƙara karɓar wani abu daga hannun shi ba saboda yadda wancan lokacin ya raba shi da komai. Tunda yana ganin cewa shi ne ya siya masa. Ya buɗe baki zai sake magana Dada ta ɗaga masa hannu alamar ya yi shiru. Kallon Nur Dada ta ce, "Angona, me yasa ba ka son ka biyo mu can ɗin? Kuma ka ga a can kamfanin naka ne, kai ne shugaba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Dada, so nake na gina kaina da gumina. Har a gareji na yi aikin gyaran motoci saboda na samu abin da zan ɗauke ɗawainiyata. Sai yanzu alhamdulillah da na samu aiki ma, kuma aikin ana samu Dada." Cikin maraicewa Abba ya ce, "Kamfanin ba nawa ba ne Nur. Kar ka ji cewa ko wata ran zan ƙwace, na san tsoronka kenan. Naka ne, tuni na yi signing papers ɗin suna gurin babanku Abubakar. Khalifa ne yake kula da shi, dama can na mallaka maka, ban kai ga baka ba ne wannan ƙaddarar ta same mu." Dadi ne ya numfasa ya ce, "Ka ga kuwa ba yadda za a yi son ka je kana aiki a ƙarƙashin wani bayan ga naka kamfanin yana da buƙatar ka." Shiru kawai yayi yana kallon ƙasa, baya jin cewa zai koma Abuja ya bar aikin da yake yanzu. Dan ya tsorata da abin da ya faru shekarun baya. Yana tsoron sai ya sakankance kawai a kuma ƙwace komai daga hannunsa. Fahimtar hakan ne ya sa Abba canza magana yana ba shi labarin abin da ya faru da baya nan da kuma wayar da ya ji Momi na yi. Jinjina kai kawai Nura ya ce, "Allah ya kyauta." Ganin ana ta hirar yaushe gamo, kowa so yake ya sa shi farin ciki, ya sa na zame jikina daga cikinsu. Na shiga kicin don ɗaura abinci. Ruwa na ɗaura a babbar tukunyar da zan dafa shinkafa, ɗayan gurin kuma na ɗaura tukunyar da zan sulala kaza, ɗaya gurin kuma na ɗaura nama shi ma. Ban taɓa jin daɗin gas ɗin da baby ya siyo min ba sai yau. Last month ya siyo min gas mai huɗu, har ina dariya ina faɗin ni kuwa me zai kai ni kunna guri huɗu gaba ɗaya. Ashe lokaci zai zo.
Ina cikin wanke kaza su Salma suka shigo. Daga bakin ƙofa suka tsaya don kicin ɗin ba zai ɗauke mu ba gaba ɗaya. Gabatar min da kansu suka yi suna tambaya ta ko da abin da za su taya ni. Girgiza kai kawai ne ina murmushi na ce ku yi zaman ku ku huta. Duk yadda na so su tafi ƙi suka yi, dole na bar su suka sa min hannu muka shiga girkin tare. Shinkafa da miya muka yi da ta ji nama sai pepper chicken da na yi wanda ya ji green pepper. Wanda ya ji green pepper. Suna zaune suna hira duk da suna jin ƙamshin girki ba su kawo mu muke yi ba. Sai da suka ga ana shigo da flask. Wage baki Dada ta ce ba dai girki kishiyar tawa ta ɗora ba. Murmushi Saudat ta ce ke dai Dada Allah ya shirya wallahi. Wai kishiyarki ai ke ma kin san yaya ya fi ƙarfinki in dai yana tare da Anty Maryam. Tsaki Dada ta ce kwa ji da shi duk abin ku dai da tsohuwar zuma ake magani to. Sai da muka gama jerawa kafin na kalli Mami cikin magana a hankali na ce Mami ko za ku shiga ɗaki ku ci a ciki. Nan gurin sai a bar wasu Abba. Murmushi Mami ta don ita ma tunanin yadda gurin zai ishe su take. Abba ne ya ce a'a daughter bari mu sai mu fita tsakar gidan mu ci a can ba komai ai. Sunkuyar da kaina ne na ce da rana sosai a wajen. Dada ce ta miƙe tana tafiya da ƙyar saboda ƙafarta da ta mata tsami ta ce nuna min ɗakin ni na shiga. Na miƙe ƙafata don yunwa nake ji. Miƙewa ne na gaba har muka shiga ɗakin ko ina tsaf sai ƙamshi yake. Murmushi kawai tai tana yaba tsaftar yarinyar a ranta tana lura da yarinyar tana da hankali da sanin ya kamata. Ganin Dada ta shiga ya sa su Mami su ma mara musu baya ni da su Saudat ne muka yi serving su Abba. Ina jin idon yayana yana yawo a kaina ni dai kaina na ƙasa. Ina murmushi har muka gama zuba musu muka ɗauki flask ɗin zuwa ɗaki. Sai da na tabbatar kowa ya samu kafin na miƙe don zuwa fara gyara kicin ɗin. Mami sai ta kalli ni ta ce ina za ki daughter zauna mana ke ma ki ci abincin tare da ‘yan uwanki. Zama ne cikin su Hafsat kasancewar sun haɗa abincin. Haɗa abincin suka cikin plate ɗaya suna ci. Bayan an gama cin abincin wanke-wanke muka shiga yi mazan kuma suka tafi masallaci. Kafin su dawo har mun gyara gidan ko'ina sai ƙamshi yake kamar ba a ci abinci ba. Gidan Inna muka nufa gaba ɗayanmu matan ne suka fara shiga kafin mazan su shigo. Bayan an gaisa Inna da Dada sai hira ta ɓalle a tsakaninsu. Ganin hakan ya sa Dadi cewa Dada mu ƙarasa gurin Malam Babba in mun dawo. Sai ki koma gurin sabuwar ƙawarki ko? Miƙewa tai tana karɓar goron da Inna ta gutsura mata ta ce na gode fa ƙawalliya ni garin sauri zan ga mai gida na manta da nawa goron a gida. Kuma wannan ɗan ƙwal uban Halifan da na ce ya tsaya zan siya kunnen uwar shegu ya min kamar bai ji ni ba. Taɓe baki Inna ta ce haka suke fa yaran yanzu shi yasa kin gani ma da kaina na fita har bakin titi na siyo kayana. Yo in ka aiki yaro ma ba zai je ba. Tsaki kawai Dada ta ce ke dai bari na dawo da akwai labarin da ban ƙarasa miki shi ba. Sun iske Malam Babba shi ma tun da Nur dama ya kira shi sosai su Abba suka masa godiya. Kafin su yi masa alkhairi mai tsoka suka koma gida. Ko da suka koma Dadi ya ce su zo su tafi masaukinsu ƙin bin su su Saudat suka ya kama da dole su kaɗai suka tafi tare da matayensu sai Khalifa da Nur da za su raka su. A tsakiyar gidan muka zauna muna hira da su suna ban labarin wasu abubuwan akan yayana da yadda yake ƙin musu dariya da. Ni dai sai dai kawai na yi murmushi don na san ni baya min haka. Dada ko komawa gidan Inna dai suka ci gaba da hirarsu. Ɗaki na shiga na kira mamanmu na ba ta labarin abubuwan da suka faru. Sannan na faɗa mata gobe insha Allahu za su zo gaba ɗayansu. Ta faɗa wa baba. Har dare muna tare da su Saudat sai da aka yi isha'i sannan kowa ya je ya yi wanka. Bayan mun ci shawarmar da su yayana suka siyo wanka ne ni ma na shiga ɗakinsa na shirya cikin guntuwar rigar baccina. Na shafe da jikina da humra. Hijab na sa har ƙasa na nufi falon a nan na tarar da su Hafsat suna zaune suna hira. Dada kuma tana ɗaki tana bacci. Muna cikin hira ya shigo falon kallo ɗaya za ka masa kasancewa ya gaji. A hankali na ɗago kaina ina kallon fuskarsa da ke fitar da wani annuri na daban. A tare muka sakar wa juna murmushi kafin ya buɗe min hannu alamun na je gare shi. Zaro ido su Hafsat suka yi suna bin mu da kallo abin kamar almara haka suke ganin shi. Ganin na ƙi zuwa saboda idon su Hafsat ya sa shi takowa har ya iso inda nake. Zama ya a gefena yana riƙe min hannu cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ki zo mu je Hayati na gaji, na san ke ma kin gaji mu je na miki tausa." Turo baki ne cikin shagwaɓa saboda wani shauƙin ƙauna da ya fara lulluɓe ni na manta da su Saudat na ce ni dai mm.
Na faɗa ina maƙale kafaɗata. Wani kallo yake mata na ƙasan ido da ya sa nan da nan na ji jikina ya soma sauyawa. Damƙe hannunsa na ina lumshe idona saboda yanayi na da yake sauyawa. Murmushi yake saki kawai ganin yadda take lumshe ido. Matso da fuskarta daidai kusa da tawa ya ce, "Hayati." Ya faɗa yana jan sunan. Buɗe idona da har sun fara canza kalo nai. Na zuba su a kan fuskarsa mai cike da haiba. Turo ƙaramin bakina ne na ce, "Kai ko?" Dariya yana miƙewa ya ce, "Mu je to na miki tausa, na san kin gaji sosai." Ban Musa ba na bi shi muka fita daga falon. Har ga Allah na manta ma da su Hafsat a falon. Muna fita Saudat ta miƙe tsaye tana faɗin, "Kan uba. Kun ga abin da na gani yanzu? Ko imagination ne?" Dariya Hafsat ta ce, "Ai lokacin da nake baku labarin abin da ya faru da muka zo ƙaryata ni kuka yi. Yanzu ga shi nan kun gani da idonku." Murmushi Salma take tana faɗin, "Ashe Big Bros ya iya soyayya. Ko kun ga yadda yake wani sunkuyar da kai yana kashe ta da kallon love? Muna ganin su ustazu, muna ganin shi ustazu, ashe A ne shi ma." Nan suka dasa gulmarsu suna faɗin, "Amma sun burge fa." Ni kuwa sai da muka shiga ɗaki sannan na ce, "Baby, na manta su Hafsat suna falo fa, bara na je na musu sallama ko?" Janyo ni jikinsa ya yi ya ce, "Ƙyale su Hayati. Na yi kewarki sosai." Harara na sakar masa ina murmushi na ce, "Ta ina kai missing ɗin nawa bayan muna ganin juna?" Wani kallo ya min da ya sa ni kwantar da kai a ƙirjinsa ina lumshe idona. Dan yayana ba dai iya ƙauna ba. Janyo ni ya muka kwanta a kan katifarsa yana min tausa har barci ya ɗauke ni. Sai bayan isha'i baba ya dawo, ko da ya ga Walida ba ƙaramin tausaya mata ya ba. Haka ya zaunar da ita yana mata nasiha a kan rayuwa. Faisal ne ya bata labarin rabuwar Umma da Baba, ai kuwa ta sha kuka. Ga kunyar mamanmu da ta ƙara rufe ta, saboda tunda ta zo mamanmu ko spoon bata bari ta ɗauka ba, komai yi mata take yi, har ruwan alwala zuba mata mamanmu take. Sai bayan yaran sun kwanta sannan mamanmu take ba wa baba labarin zuwan iyayen Nur. Shiru kawai ya shi kansa kunyar kansa yake ji yadda ya je masallaci. Ya sa ana shelar duk mai son auren ‘yarsa ya zo zai ba shi ita sadaka. Cikin damuwa ya kalli mamanmu ya ce, "Yanzu me za a yi musu in za su zo ɗin?" Ajiyar zuciya mamanmu ta ce, "Ruwa za a siyo musu da lemo ko? Malam inda hali kuma ka ba da wani abun, mun yi magana da anti ta ce ya kamata a ɗan musu kayan maƙulashe kamar meat pie ko sai kuma abinci haka, kaga tunda muna da shinkafa sai a yi musu fried rice da coleslaw ko?" Ɗaga kai baba ya ce ya yi hakan, duk abin da za a buƙata tun asuba sai a bawa Faisal ya je ya siyo. Godiya mamanmu ta yi a ranta tana ƙara gode wa Allah. Bayan mun yi sallar asuba ban koma bacci ba, fitowa na yi waje na shiga kicin, muna da wadataccen kayan girki alhamdulillah. Hakan ya sa na ɗau doya babba guda ɗaya na fara ferewa, ina gamawa na ɗaura a wuta. Zama na yi a wajen kicin ɗin ina fere dankali. Kafin 8 har na gama breakfast, tea flask biyu na dafa ya ji kayan ƙamshi da su na'ana'a, sai dankalin da na soya, sai kuma doya da ƙwai da na mata sauce. A gefe na ajiye kafin farfesun kayan cikin da na ɗaura ya nuna. Kayan wanke-wanke na zauna na wanke tsaf, ina gama girkin na shiga falo na share shi tsaf, na wanke toilet. Na kunna turaren wuta sannan na shiga toilet yin wanka. Ina fitowa shi ma ya faɗa ya yi wanka, a tare muka shirya, shi ya sa manyan kaya ni kuma na sa doguwar rigar da ya siyo min blue black, ta yi kyau. Ban wani yi kwalliya ba, powder kawai na sa sai kwalli. Turare na fesa na jiyo ina kallon sa saboda tunda nake shirin ya zuba min ido. Lumshe idona na yi saboda duk bana jin daɗin jikina, wannan girkin da na yi ya sa min jin wata kasala. Ga shi cikina sai juyawa yake saboda ƙarnin ƙwai kawai nake ji. Cikin kasala na miƙa masa hannu na ya riƙe ni. Sai tusa kaina nake a jikinsa ina lumshe ido. Wayarsa ce ta shiga ringing. Hakan ya sa na fita daga ɗakin, da alama Ammi ce ta kira. A falo na samu Dada, ita ma ta yi wanka, tana kallona ta ce, "Sannu ‘yar nan, kina ta ƙoƙari, ashe kina can kina aiki, waɗannan ƙartin suna kwance suna bacci ba su taya ki ba." Murmushi ne na ce, "Dada, ai bacci suke shi ya sa ban tashe su ba." Shiru tai kawai tana ɓallar goronta kafin ta ce, na ce ko zan iya liƙa ƙwaliyata kafin su ƙaraso.
Dariya ne na ce, "Dada, wai yaushe ina ta zama ƙawaliyarki ne ba mu sani ba?" Harara ta zabga min tana miƙewa ta ce, "Bari ki ga na leƙa ta. Ƙawar amana ce, ai ni ji nake ma kamar su bari na yi zamana a nan ina tare da ƙauliyata mu yi ta hira."
Dariya kawai nake mata har ta fita kafin na shiga ɗakina. A nan na tarar da 'yan matan suna ta shiryawa su ma. Gaishe ni suka yi, na amsa musu cikin fara'a, hira muke sama-sama har kowa ya shirya muka fito. Gyara ɗakin suka yi, ni kuma na ƙara sa turaren wuta. Ba mu daɗe da zama ba Dada ta dawo tana tafiya a hankali, zama ta na zauna a ƙasa. Na ɗaura ƙafarta a kan cinyata ina mata matsa. Da sauri ta ce, "A'a, sauke ƙafar nan, kar ta dame ki, ke da kike ba ke kaɗai ba." Da mamaki na ce, "Dada, ni kaɗai ce fa, ba kowa kusa da ni." Sakin baki Dada ta yi kafin ta ce, "Ba na son sakarci fa. Kar ki ce min ba ki san kina ɗauke da ciki ba." Nur da ya sako kai ɗakin jin abin da Dada ta ce ya sa shi saurin shigowa yana faɗin, "Dada, me nake ji kina faɗa? Wace take ɗauke da ciki? Hayati na?" Ya tsina fuska Dada ta ce, "Amma dai ku kun cika sakarci. Yarinya ga ciki nan har ya fito amma ba ku sani ba." Kallo na yake kawai ganin yadda na daskare a zaune ina bin kowa da ido wai ni ce nake ɗauke da ciki. Ina? Abin ma ba zai yi ba, ta yaya ina da ciki amma ba na laulayi? Miƙar da ni ya tsaye ba tare da komai ba ya ɗaura hannunsa a kan cikina yana shafawa. Cikin mamaki ya sake kallon Dada ya ce, "Wai Dada, ɗana na ne ko ‘yata a nan gurin?" Tagumi Dada kawai tai tana kallon shi ganin sai shafa cikina yake yana murmushi, ni kuwa kunya ce ma ta kama ni. Na rasa yadda zan yi. Kallo na ya ce, "Hayati, wai ɗanmu ne a nan fa? Haihuwa za ki yi? Za mu zama parent?" Turo bakina ne ina cire hannunsa daga cikina, cikin shagwaɓa na ce, "Ni ba ni da wani ciki fa baby. Kai ma ka sani, kuma ai na yi ƙarama da ciki ma, ko ni da bebin waye zai raini wani?" Dariya ya ce, "Hayati, ko kishi kike tun kafin bebin ya zo? Ni taho mu je hospital ma a yi miki test. When last ki ga period ɗinki?" Shiru na ina tunani kafin na zaro ido na ce, "Baby, 4 months kenan fa ban ga period ɗina ba." Ban ƙarasa ba na ji ya ɗauke ni kamar baby yana juyi da ni a falon, sai dariya yake kamar ba Nur ba. Su Saudat me za su yi in ba dariya ba, ga kunya suna ji. Yadda yayansu ya ɗaga matarsa yana juyi da ita, ga kuma mamakinsa. Dama haka ya iya soyayya. Salatin Ammi ne ya dawo da su daga gulmar da suke yi, shi ma juyin da yake da ni ya tsaya. Amma har lokacin ya ƙi sauke ni. Mami ce ta ce, "Me ya haka son? Sauke ta mana." Kasa sauke ta yi sai murmushi da ya ƙi barin fuskar sai ya ce, "Mami, wai ciki ne da Hayati fa. Yanzun Dada take faɗa mana, kuma Hayatin ma ta ce tsawon wata 4 ba ta yi period ba." Ammi ce ta ce, "Sauke ta boy, ban san yaushe ka koma mara kunya ba sam." Murmushi ya ce, "Ku kuka min aure fa Ummi. Dole na zama mara kunya ko Hayati?" Kuka na saki kawai ina jin kamar ƙasa ta tsage na shige, da sauri ya sauke ni yana riƙe min hannu, duk ya ruɗe ganin ina kuka. Mami ce ta zo ta janyo ni jikinta tana galla masa harara ta ce, "Mara kunya kawai." Sunne kai yana murmushi kafin ya kalle ni ya ce, "Hayati, na je na siyo miki wainar geron?" Fuska ta shaɓe-shaɓe da hawaye na ce, na ɗaga kai na ce, "Har da ƙosai ma in ka gani." Dariya su Mami suka sa kawai, shi kuma da Khalifa suka fita sai murmushi yake. Duk da ba a yi test ɗin ba amma yana sa ran ciki ne ma insha Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.